Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya wuce ƙasar Burkina Faso bayan ziyarar da ya kai a ƙasar Mali. Shugaban ƙasar bai tsaya nan ba, sai da ya wuce wajen takwaransa na ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore. Wannan ziyara ta kai tsaye da ta ba mutane mamaki, inda wasu jama'a suke cewa lallai ƙasashen AES akwai wani babban abu da suke shirin shiryawa nan da wasu 'yan watanni, bayan cewa an hango shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai wata ziyara ta bazata a ƙasar Mali, yayin da shugaban ƙasar Mali ya fito ya tarbe shi. Daga nan kuma bai tsaya nan ba, sai da ya zarce har ƙasar Burkina Faso, kamar yadda kuke gani a cikin wannan fotuna. Ya kai ziyara kuma ya samu ganawa da shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, kafin dawowarsa gida. Kuma ya yi wannan ziyara ne duka a ranar jiya, 30 ga watan Satumba na shekarar 2025. Ziyarorin dai sun zo da ban mamaki. Ya kai wannan ziyara tare da rakiyar manya-manyan mahukunta na gwamnati, tare da General Salifou Mody da wasu manya-manyan mutane wanda yake tare da su yayin kai wannan ziyara a ƙasar Burkina Faso. Isassa na da wuya ya gaisa da Haut Conseil na ƙasar Nijar wanda suke rayuwa a ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasar ya samu kyakkyawan tarbe daga gwamnatin ƙasar Burkina Faso. Bayan kammala wannan taro, sun samu ganawa tsakanin shugaban ƙasar na Burkina Faso da General Abdurrahman Tchiani. Ana sa ran dai wannan ziyara da shugaban ƙasar ya kai a lokaci guda ziyara ce wadda za ta tabbatar da wani gagarumin aiki da ƙasashen AES in suke so su gudanar a cikin ƙasashensu. Idan ba za ku manta ba, yau kusan shekara guda kenan da aka ƙirƙiri ƙungiyar nan ta ƙasashen AES mai suna Alliance des États du Sahel. Kamar da kuka sani dai, a duk lokacin da aka ƙirƙiri wata ƙungiya ana fidda mata wa'adi, kamar yadda ake yin wa'adin mulki. Wasu ƙasashe za ka ga shekara 5 ake akan mulki, wasu kuma shekara 4. To haka ma ƙungiyoyi ake ƙirƙirar su, wasu za ka ga shekara 2 ne ake sake shugaba, wasu kuma shekara guda. Ana sa ran dai ƙasashen AES in za su gudanar da wani babban taro domin sauya shugaban ƙasashen AES. A yanzu dai shugaban da yake riƙe da wannan matsayi shine shugaban ƙasar Mali, General Assimi Goita, shi ne president ɗin ƙungiyar ƙasashen AES. Ana sa ran nan da ba wani ɗan lokaci ba za a sake zaunawa a ƙasar Mali, kamar yadda shugaban ƙasar General Tchiani ya tabbatar da cewa wannan taro na ƙasashen AES da za a yi nan gaba za a yi shi ne a ƙasar Mali. Idan ba za ku manta ba, taro na farko an yi shi ne a ƙasar Nijar a babban ɗakin Mahatma Gandhi, inda a nan ne waɗannan ƙasashe suka sa hannu akan takardun da suke tabbatar da cewa a yanzu fa ƙasashen sun zama ɗaya a lokacin da ake ƙirƙirar wannan ƙungiya. Bayan an ƙirƙiri wannan ƙungiya, sun zamna suka sa hannu a waɗannan takardun. Yanzu taro na gaba dai an tabbatar da cewa za a yi shi ne a ƙasar Mali, a nan ne kuma za a sake naɗa sabon shugaban ƙungiyar ƙasashen AES. Wannan gagarumin abu ne ƙasashen AES suke shiryawa a tsakaninsu. Wannan ziyara ce ta ban mamaki, kai tsaye aka ga shugaban ƙasar ya shigo jirgi, ya isa ya sauka a babban birnin ƙasar Mali, daga nan kuma ya zarce ƙasar Burkina Faso, a yanzu kuma ya dawo gida kamar yadda.